Gaggawa suna rigegeniya wajen aiki alheri. An gama Ramadan, yanzu ko me ne ayyukan da za su shigo yanzu bayan Ramadan? To nan ma da su za a yi ta tserereniya, ba zuwa za su miƙe kafa ba, an gama Ramadan shi kenan. Shine Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ku kasance game da karɓar ayyukan ku kun fi tsananin damuwa fiye da ma aikin. Kayan aiki kawai kai shi kenan, kayan ki an karɓa. Ina ka dubi fa Abubakar fa da imanin shi da shahada da aka ba shi ta shiga aljanna, yake cewa bai aminta ba daga fushin Allah da azabarsa sai da kafarsa ta dama ta shiga aljanna ta hagu ta biyu. Sannan ne ya ji shi ciki, sannan shi kenan. Ka dubi matsayin Abubakar fa, ma kai kawai dan kayi Ramadana kayi dan abin da ka tabuka shikenan kai ta ganin an karɓa, baka addu'a Allah ya karɓa din, kuma yanzu ka buɗe sabon feji na ɓarna. Allah ka tsare mu. Ya ƴan uwana musulmi, ku sani lallai abin da magabata suke cewa, wato ainihin faɗin Allah, Ali ibn Abi Talib da ya faɗi wancan maganar sai ya ce wai ba ku ji faɗin Allah ba ne maɗaukaki da yake cewa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kadai abin sani Allah yana karɓa ne daga suwa? Minal muttaqina, daga masu taƙawa, su ne masu tsoron Allah. Ashe ka gana buƙatar inda kai mai taƙawa ne, to a ga ka ci gaba da kuma abin da ya kamata, ba ka zo kai abin da bai dace ba. Ya ƴan uwa musulmi, Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya shiga wata rana sai wani mai bara ya zo yake masa bara, sai ya ce ma ɗansa, shi Abdullahi ɗan Umar yake gaya ma ɗansa, ɗauki dinari ka bashi, ɗauki dinari ka bashi. Sai wannan ɗanan Abdullahi ɗan Umar ya ɗauki dinari ya je bashi. Yayin da ya juya sai yake cewa taqabbalallahu minka ya abata. Da ya koma wurin baban shi sai ya ce Allah ya karɓa maka wannan sadaka da kai ya kai babana. Faqala sai ya ce law alimtu anna Allah taqabbala minni sajadatan wahidatan. Yace wallahi da na san Allah ya karɓa man sujuda guda ɗaya da na yi, aw sadaqata dirhamin, ko wata sadaka ɗaya da na yi na dirhami, lam yakun ghaibun ahabba ilayya min al-maut. To babu wani abu baƙo da zai zo man in fi ƙauna ya zo man irin mutuwata. Me ake nufi da wannan ƴan uwa? Abin da yake nufi, ai mutuwa za ta zo, to da ya san ayyukansa tabbas confirm an karɓa, to mutuwa zo kawai ki ɗauke ni dan na dace, ayyukan da ne an karɓa shikenan, mutuwa zo ki ɗaukan huta da wannan kwaram ne duniyar. Abdullahi dan Umar yake faɗin wannan. Ka dubi da Abdullahi dan Umar wanda yake cewa in dai bin sunnar annabi ne, diddigin sunna, duk abin da annabi ya sai yayi. Tafiya ake daga Makka zuwa Madina za a je aikin haji ko umara, wata bishiyar sa da annabi zai tafi hajjinsa ta ban kwana, taguwar sai da ta kewaya ta sannan ta wuce. Abdullahi na Umar da aka taho shi ma ya zo ya kewaya ta sannan ya wuce. Aka ce me haka? Ya ce haka na ga taguwar annabi ta yi, haka na ga ta yi, in ma ibada ce, in ma dai al'ada ce, haka ta yi, ni ma haka ta za ta yi. Saboda tsananin bin sunna ƴan uwa. Amma yake jin tsoro ko sujada shi ta karɓu, sallolinsa, sadakokinsa, yana tsoro, shi yasa yake tsoron mutuwa ta zo masa. Amma mu yanzu sai ka ga mutum ya miƙe yana jin a'a fa shi kenan, Ramadan an gama an karɓa, to ko bari in sake sabon feji na ɓarna. Allah ka tsare mu da irin wannan tunani. Sai yake cewa tadri mimman ya taqabbalu Allah, ka san waiwa Allah ma ke karɓa mu kuwa? Yake gaya ma ɗan nasa, ya ce innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Ya sake jawo can ayar, ai kadai Allah yana karɓa ma masu takawa ne. Ashe kun ga he mu koma mu san mecece takawa. Takawa ita ce imtisalu awamirillah wa shinabi nawahihi, bin dokokin Allah sau da ƙafa da nisantar hana-hanansa. In ka zama wannan aikin ka kenan, to kai ne muttaki, kuma kai ne in kai aiki na gari Allah zai karɓa. Allah ka sa mu ciki. Ya ƴan uwana musulmi, mu roƙi ubangijinmu, wato ku sani lallai ku roƙi ubangijinku domin me wannan wata na Ramadana dai ya wuce, To mu roƙi abin da muka yi, Allah ya karɓa mana na ayyuka na ƙwarai da muka yi, kuma ya gafarta mana zunubanmu, sannan ya ‘yanta mu daga wuta. Mu sani ya ‘yan uwa musulmi, mu sani lallai mumini mai gaskiyar imani halinsa cikin Ramadana to zai zama haka ma halinsa a cikin wannan sauran watanni. Ba zai ta ƙoƙari ba a Ramadana yanzu kuma ya canza, a'a, zai ci gaba da ayyukan ɗa'a da mudawama akan ayyukan alkhairi, karatun Ƙur'ani ya dage ya ta yi, ba zai aje Ƙur'ani ba, domin me? Ya sani shi bai zama bawan Ramadana ba, a'a, shi bawa ne na Ubangijin Ramadana kuma Ubangijin sauran watanni dukkansu. Ba Ramadan kake bauta ma ba, Ubangijin Ramadan kake bauta mawa. In ko shi kake bauta ma, to shine Ubangijin Shawwal, Zulqa'ada, Zulhajji, har ka kewayo. In haka ne, ashe kullum sai mu zama cikin da'a ga Allah, cikin ayyukan alkhairi. Amma muka ce Ramadan kaɗai, mun yi kuskure babba. Wannan babban kuskure ne, yayan uwa musulmi. Ku sani lallai ayyuka na gari ayyuka ne wanda mumini ke kwaɗayi ta yin su kullum. To daga cikin su ga azumi na sittati Shawwal, wannan wata da muke ciki. Hadisin Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo sallallahu ya ce wanda ya azumin Ramadana sannan ya bibiye shi da azumi shida, to ya zan kamar yayi azumin shekara guda. Shekara guda, malamai suka yi tafsili, suka ce abin da ake nufi ai kowace wato hasana bi ashari amsaliha, kowace hasana ɗaya in kai azumi ɗaya to kamar kayi mai kamar kayi azumin kwana 10 kenan. A ga in kai azumin kwana 30 ko 29, to kamar kayi azumin wata 10 kenan. Ka zo kai azumi kwana 6, kamar kayi azumin mai wata 2 kenan, ka haɗa shekara guda kenan. Wannan shine fassarar. Ashe ko in haka ne, ɗan uwa, ka yi shekara kana azumi. Ramadanan nan, ya ƴan uwa, yaya aka ƙarasa shi zafi da ya buɗo? Kowa da za a ce wata 2 za a yi, kila wasu za su ƙosa, amma sai aka ce wata ɗaya, wata 11 kuma ka ci ka sha, amma ka yi azumi shida kamar ka azumce su gaba ɗaya. Wacce gara ƙwasa ce ta wuce wannan? Wani bonanza ne wuce wannan, ɗan uwa? Azumi shida a baka a haɗa da Ramadana kamar kai shekara kana azumi. Allah yana ƙaunar mu, Allah yana son mu da rahamarsa, shi yasa ya sa mana irin waɗannan ababa. Ya ƴan uwana musulmi, mu sani lallai idan fa lokacin Ramadana ya wuce, lokacin addu'a da ƙiyamun laili na Ramadana sun wuce, to a gaban mu akwai ayyuka na ibada da damammaki masu yawan gaske wanda kar mu yadda mari su kuce mana ba mu ci gajiyarsu ba. Gaba gare mu akwai abubuwa da suke maimaituwa a kullum dare da rana, 24 hours, salloli biyar da muke yi da za ka cikin jam'i. Za ka ga da Ramadana duk masallatai sun cika, amma da ya wuce na sauran masallatan kenan an koma kunkuma ta a ƙofar gida ko ƙofar shago ko musalla. Ko kunya mutane ba sa ji, sai ka ga masallatai ramai-ramai babu. To ya kamata mu sani suna cikin ayyuka da suke na yau da kullum wanda za ka ɗora alamun cewa kai ba Ramadan kake bauta ma ba, Ubangiji Ramadan kake bauta ma. Salloli biyar kiyaye su cikin jama'a. Yasa Allah ya ce ku kiyaye sallolin nan guda biyar, da sallah ta tsakiya guda biyar, sai aka ce ita ce sallar la'asar. Ma'ana asuba, azahar, sai la'asar a tsakiya, magariba, isha. To ka kiyaye su, ɗan uwa, a cikin jama'a. Gaba gare mu har yau akwai abubuwa da suke na nafilfili na ita sallah ɗin. Ga shafa'i guda 10 ko 12, ga wuturi ɗaya, sannan ga tahajjud, tsayuwa da daddare wanda za ka yi Allah ya ɗaga darajarka, musamman ma ƙiyamun laili wanda ainihin annabi aka ce ya yi, mu kuma muke koyi da shi. Allah ya ce wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Dare cikin dare ka tashi kai ijtihadi, kai gwagwarmaya na sallah kenan, dan ta zama ƙari gare ka. Shi manzo kenan nafila ce gare shi, ƙara mashi lada da daraja za a yi. A sa'an ya masa rabbuka maqaman mahmuda. Allah zai tada kai muƙamin nan wanda ba mai shi sai kai, abin yabo.
Bayan wannan, gaba gare mu ‘yan uwa, akwai lokacin kashin dare na ƙarshe, lokaci mai daraja, lokacin da ake da wata sa'a idan bawa yayi addu'a sulusul lailil akhir, Allah yakan karɓa masa. To mu raya mu ci gaba mana da kula da wannan, kar mu bar wannan garaɓasa ta wuce mu. Sannan ga halatta majalisul ilm inda ake darussa bainal maghrib wal isha, ko bayan azahar zuwa la'asar, ko bayan asuba. Ka lizimci waɗannan ɗan uwa dan ka gyara addininka, ka gyara ibadarka, ka gyara aƙidarka. Daga cikin abin da ke gaba gare mu akwai wanda a sati suke maimaituwa, kamar wannan sallah ta juma'a da huɗuba, wacce za ka ga lokacin sallah ya yi amma mutane sun shantake ko a jikinsu ba shirin tafiya juma'ar. Da ranar juma'a birni da ƙauye za ka ga mutane suna girmama juma'a. In ba ƙauye ne dattijo za ka ga tun safe ya yi wanka, ya shirya, ya ɗau 'yan sandarsa ya tafi masallaci. Amma yau mutane harkokinsu kawai suke. Sallah lokacin ta yayi, ba wani damuwa, bari in shirya in je masallaci in sami sahun farko, in sami huɗuba, in sami a'a, sai an kusa ta da sallah ya zo a guje a firgice sannan ya shiga sahu. Wannan kuskure ne, ya kamata mu gyara. Yana cikin abin da ake buƙata mu kula, domin a ranar juma'a akwai wata sa'a idan bawa ya dace da wannan sa'ar ya roƙi Ubangiji, Allah zai ba shi abin da ya roƙa. Gaba gare mu har yau akwai abubuwa wanda suke za mu ci gaba da cin garaɓasa su, shine akwai azumin kwanakin farin wata, ranar 13, 14, 15, ko kowace goma kai mata ɗaya, ga azumin Litinin da Alhamis. Duk waɗannan mu ci gajiyar su, don annabi cewa yayi ina yin azumin Alhamis ne da Litinin saboda lokacin ake bijiro da ayyuka na ƙwarai, sai nake so a karɓi ayyuka na a wannan lokacin ina mai azumi. To idan manzo yana buƙata haka, ɗan gatan Allah, ina da ni ga kai, sai mu dage ‘yan uwa. Saboda haka lallai ‘yan uwa mu ji tsoron Allah, mu mai da hankali wajen dawwama kan ayyuka na gari, mu daina ma ayyukan addini kamar yayi, kamar wato ainihin wani abu ana yi bari in yi, in ya wuce shi kenan. A'a, so ake a ga ka dawwama. Wannan mumini na gaske shine zai zama ibada ita ce aikinsa, ita ce tunaninsa, da'a ga Allah har yaƙini ya zo masa, ita ce mutuwa. Baka barin aikin addini, baka barin aikin ibada, wai sai wani a'a ka ce yau na yi gobe kuma zan, kullum ana cikin yin kwatsam sai mutuwa ta zo, to shikenan an dace. Saboda mai al'ibratu bil khawatim, abin lura da mai aka cika shi za a tashe ka. Amma ka zo kana yi ka bari, ko mutuwa kaf ta same ka cikin aikin barna, to fa da wannan aikin barnan za a tashe ka. Allah ka tsare mu ƴan uwa. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana dukkan ayyukan mu na azumi da muka yi, tsayuwar dare, sadakokin da muka yi, wannan Ramadana da muka yi, Allah ya maimaita mana shekaru masu yawa masu zuwa. Ya Allah ka karɓa mana ayyukan mu. اللهم لك الحمد أن أنعمت علينا بإدراك شهر رمضان وأنتنا فيه على الصيام والقيام وتلاوة القرآن والصدقة والإحسان، وكل هذا وغيره من جودك وكرمك. اللهم تقبل منا واغفر ذنوبنا وضاعف أجورنا وأعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار، يا أكرم من سئل ويا خير من أعطى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. Akwai ɗan uwa da yau Allah ya marasuwa, a Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tashi da ke Bauchi. Ɗan uwa, muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, ko kuma Allah ya sa mu cika da imani. Mamatan mu duka Allah ya gafarta masu. Yan uwa da suke asibiti ko gida marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka kare mu da imani. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka kare mu da kwanciyar hankali. Masu neman mu da alkhairi Allah ka danka alkhairi a hannunsu, masu neman mu da shari Allah ka yi mana maganin su, in masu shiryuwa ne Allah ka shirye su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.